Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da ke kawo muku shehin malami wanda yake amsa muku tambayoyin da kuka turo, inda a yau ma muke tare da Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano. Malam, barka da zuwa.
Yawwa, ina amsa Malama Jamila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. No.
Malam, mai tambaya ta farko a yau tana cewa suna zaune zaman lafiya ita da mijinta. Ta ce wata baiwa Allah ce ba ta so a faɗi sunanta. Suna zaune lafiya ita da mijinta, sai ya ƙaro mata ta biyu, ita ma suna zaune da ita lafiya. Bayan shekaru 20 suna zaune suna zaman aure da shi. Ya ƙara sake wani auren, sai ya auro yarinya ƙarama. To yanzu dai malam, kullum suna cikin matsala, yana kushe su, yana cewa su sun tsufa, ba su iya abubuwan da yake buƙata ba, kuma wallahi ko kayan kwalliya a cewar ta malam da kuɗinsu suke siya, kuma suna ƙoƙari wajen gyara jikinsu, amma yana yawan cin fuska, wato yana yawan ci musu fuska. To yanzu dai ta yanke shawarar ta rabu da shi ta koma zaman 'ya'yanta. Shin hakan babu laifi malam? Amma kuma malam, dan Allah a yi masa nasiha.
Na. A'a, bai daidai ba. Shi can bai daidai ba, ke ma naki hukuncin bai daidai ba. Ki tsaya ki kula da yaran ki yafi da auren, yafi ki tsaya ki kula da yaran ba auren. Na biyu kuma, da kika samu dama har kike iya kanki wasu buƙatu na rayuwa, ba asara kika yi ba. Allah zai saka maki ta hanyar baki hanya da za ki ringa samun yin wannan buƙata. Kuma ko ba kuma kima 'ya'yanki gata. Idan aka ce yara sun tashi tsakanin uwa da uba suna tsakiya, ya fi kamala akan a ce su tashi gaban ɗaya babu ɗaya. Sai ka wannan shawara ki rabu da ita, ki tsaya ki kula da yaranki da aurenki. Shi kuma za mu gaya masa in yana jin mu ko yana kallon mu, ya ji tsoron Allah. Idan ka zalunci ɗan adam, Allah ba zai bari ba, musamman babu zalunci mai hatsari irin ka zalunci matar da take ta amince ta aure ka, ka zalunce ta, to ka ci amanar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce akhadtumuhunna bi amanatillah, duk wanda ya baka yarsa aure amanar Allah ya baka, domin yana son ta ɗauka ya baka saboda Allah ya ce ayi. Idan ka ha'ince ta, za ku yi shari'a da manzon Allah ranar alkiyama. Amma shawara da ke nema, kar ki nemi ki bar gidan dan wannan matsala, tunda har Allah bai hana ki yadda za ki yi ba. Shi ya ji tsoron Allah ya gyara, ke kuma ki yi haƙuri da haka don ku yi wa 'ya'yanku gata. Wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba, Abubakar Muhammad Potiskum, ya ce malam, shin ya halatta miji ya sha maman matarsa ko da tana shayarwa? Shine tambayar da ya.
Halacci ya halatta, ya halatta. Almuhimmi hadisin da ke magana idan ka sha nonon mace babu aure, ana magana ne akan yaro ƙarami. Haramcin yana shiga ne na yaro ƙarami wanda idan ya sha nonon zai gina masa jiki, amma ba wanda ya sha akan sha'awa ba. Za ka samu wani hadisin da aka ce a shayar da wancan kususiya ce, hukuncin ya tsaya iya can tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani na son zai shiga gida, aka ce ga aya hijabi, aka ce a shayar da shi nono, aka shayar da shi nono. To wannan kususiya ce, abin da malamai suka tabbatar kenan. Amma shan nonon matar da kake aure ko da ruwa ko ba ruwa ya halatta, kuma wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba ya ce
Samu biyan buƙata ba, ya ce yana neman shawara. Shawara ta farko, ka gaya waliyanta, domin dan wannan al'amarin aka aura maka ita, ita kuma ta ji tsoron Allah. In bata baka haƙƙinka ba, Allah zai fita maka da haƙƙinka. Shawara ta farko kenan, ka gaya ma waliyanta. Mu kuma muna gaya ta ji tsoron Allah ta baka haƙƙin da Allah ya ɗora mata. Shawara ta biyu kuma, idan kana da hali ka ƙara wata matar. In kana da hali, wannan sai kana da hali. Idan baka da hali, shawara ta uku, banda ka gaya wa waliyinta wanda ya aura maka ita, to kuma ka haɗa da yin azumin Alhamis da Litinin, tunda ka ce kana da ƙarfin sha'awa. Domin Azumi, in ji manzon Allah, yana rage ƙarfin sha'awa. In kuma da hali ka ƙara wata matar kuma can a yi mata nasiha, sha'awar ka zo ka samu ka ajiye ta akan halacci. Wannan shine tunda shawara kake nema, amma ita wa'azi za mu yi mata ta ji tsoron Allah akan hanyar ta ɗauka ba mai kyau bace ba. Taɓa haƙƙi ko na dabba ne, manzon Allah ya rantse da girman Allah sai an dawo da mai haƙƙi haƙƙinsa. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Duk mai haƙƙi sai an dawo masa da haƙƙinsa ranar kiyama. To ba ma san abun ya kai can ranar kiyama, a nan duniya ya kamata ki ba da dan ki zauna lafiya, ki ainihin kare masa mutuncinsa, kuma ya zamanto kin daraja iyayenki. Tunda iyayenki suka kai ki can, ba wani ya kai ki ba, ba tilas ba a titi ya fi zuwa ki ba, ki suwa ki kare masa mutuncinsu. Wallahu alam.
Sai wani bawan Allah da ya ce menene hukuncin wanda yake alwala da safa, daga Alhaji Barhama Fantami. Ko Fantamiri ne ko gashi nan dai Fantami ne.
To ba mu gane ba, ko kuma in yi alwala ƙarshe in ya zo baya cire ƙafarsa sai ya shafa kan safa, ƙila haka yake nufi.
Wataƙila hakan ne,
Eh, haka ya fi kusa da tambayar.
amma ba za a jiƙe safar jalab kamar yadda za a yi alwala.
Amma a jike safar kuma ya kama yawo cikin masallaci da ruwa, hankali ba zai goyi bayan wannan ba. Tambayarsa dan a mai ji ya fahimta, menene hukuncin wanda ya zo alwala wanke kafa, maimakon ya cire kafa ya wanke sai ya shafi safa? Ya halatta. Ya halatta daban, kuma a ce ka yi abu daban.
Na'am.
Mutane a gane wannan a musulunci, dan abu ya halatta ba komai ya halatta ake so ka yi ba. An yi ilhaƙi, Imam Ahmad bin Hanbal shugaban mazhabar Hanbaliya ya yi hukuncin shafa akan jawrab. Jawrab zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da auduga ake saƙa shi.
Sallama.
Shine aka kiyasi yanzu safa tana da alaƙa da kiyasi da ainihin jawrab. Kuffi na fata ne, ba ana kiyasin shafa kan safa akan kuffi ba ne, a'a, akan jawrab.
Ba a haɗa su kenan.
Na?
Ba a haɗa su kenan da huffi da shi ita safa.
Eh, ai shi wancan fata ce, safa kuma ba fata ba ce.
Na'am. Na'am.
Amma akwai abin da ake cewa jawrab, shi da auduga aka yi shi a wancan zamanin, to shi ake wa kiyasi yanzu da safa. To ƙarƙashin wannan Imam Ahmad ya ba da fatawa za a iya shafa kan safa, amma ba ca aka yi a yi ba. In an yi ya halatta, ya halatta. Abin da ya fi kamala, abin da zai haifa maku da alkhairi a unguwarku, a ƙasarku, a jiharku, shi ya kamata ka yi. In ka zo kana shafa kan safa yanzu, ƙaranci ka bar mutane da shakka. Ganin an yi shafan ne ma yanzu wani har yake aiko da wannan tambayar. To ko abu ya halatta in zai kawo ka raba kan mutane ko ya ba shakka, to yana da kyau musulunci kai goyon baya don gudun wancan ka bar shi.
Na'am.
Ni yanzu na ce ya halatta a yi shafa kan safa. Ni na ce ya halatta da dalilan da na faɗa, Imam Ahmad bin Hanbal da kuma ainihin ƙiyasi da jawrab. Amma fa tun da nake duniya ban taɓa yi ba, kuma wannan fatawa ina ba da ita, amma ban taɓa yi saboda me? Ina ga aulawiyan abin da ya fi guri na in cire kafata in wanke.
Na'am.
Kuma ba na ji ina da ra'ayin zan yi shafa kan safa, duk da na ce ya halatta. To haka yake kamata mutum yanzu dan an ce ya halatta ka auri matar ƙaninka, ya halatta, amma ba ce aka je ka aura ba. Sai kalli menene gefe, ko abu ya halatta kalli nan kalli nan, sai ka fitar da maslaha. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Na'am. Da wata baiwa Allah daga ƙasar Saudiya take cewa malam suna yin hira ita da saurayinta, sai ya riƙa ce mata wai yana jin daɗin muryarta, wai muryar ta ma a hasali tana kawar masa da sha'awa. Shin ya halatta? Amma kuma dai tana so ta daɗe maka ƙarin haske malam cewa wai suna yin hira ko kuma zance irin na mata da miji, daga wata baiwa Allah daga Saudi Arabia.
To ai mu dawo farkon littattafan musulunci, mai ahalari caye at-talazzuz bi kalamiha haramun ijma'an. Kana magana da wata kana jin daɗi da magana da ita, ai haramun ne ijma'an, zina ce wannan.
Wa iyazu billah.
Zina ce, zina ce ta harshe ta baki. To sai kuma take cewa abu na ƙarshe har suna fira ma irin ta ma'aurata. Ka ji wani taɓannar kuma an sake hawa sama. Kaba'ira kuke yi. To in tambaya yake yi, ya halatta bai halatta ba, haramun ne. Da firar ta waccan ta jin daɗin da kuma ainihin magana ta ma'aurata, dukkan su haramun ne. Sai a daina tun guri bai kware ba. Sai da abin da muka ce ku daina, Allah baya son ganganci.
Ina ji dai a unguwarku, ina ji kun san akwai kurma ko? To in fa Allah ya ce bari ka ki bari, yana iya hana ka damar yin magana, sai mai da ka kurma.
Wallahi kam.
Sai mai da ke kurma. Magana za ki yi magana. Allah baya son ganganci. Kuma ai Allah ce ya fa wa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Daga haka za a faɗa ƙwarai. Waha.
Dan adam yana da ilhama. Su ma a jinin suna ji ai ba daidai ba ne. Suna jin barna suke yi. To wannan ilhama kaɗai tana to ga ma hujja sako daga Allah da manzon Allah, haramun ne a daina, a zauna lafiya. Na'am.
Masha Allah. An gode malam.
Na'am.
Za ku iya tuntuɓar mu a mujallar matashiya.com ko kuma ku tuntuɓe mu a yanar gizo a matashiya.com.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahra Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye, sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da sabuwar jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
Malam, tambaya ta gaba ita ma ta ce wai tana yin bacci sai Kawai ta yi mafarki wani zai tsotsi bakinta, amma bata amince ba. Bayan ta farka sai ta yi addu'a. Shin menene hukuncin wannan? Daga wata baiwa Allah daga Saudiya.
To hukuncin haka ai bacci ne. Bacci ne wannan, babu hukunci akan mai bacci. Inna Allah rafa ala ummati khala'u wan nisyan wa masukruhu alayhi wa hakaza hatta na'im hatta yastawqiza. Mai bacci ma an ɗauke shi alƙalamin ɗaukar alhaki har sai ya farka. To ƙarewa ma baki kika yi abin ba, wani ne ya zo ya yi. Kawai me za mu gaya maki? Akwai buƙatar ki aure, shine abin za mu gaya maki. Akwai hawadisun nafs, ba ki da abin ke gaban ki kamar ki aure, ki ƙoƙari ki aure. Ni na ga wacce ta fara zuwa wannan zangon, to akwai buƙatar aure a jikinta. Ina baki shawara ki yi ƙoƙari, amma maganar zunubi baki saba Allah ba, amma na baki shawara ki yi ƙoƙari kika samu mai son ki ku yi aure. Wallahu alam.
Malam, wata baiwa Allah ta ce mijinta ne ya tafi ya barta da ciki wata 3, har ta haifi ɗan ya shekara guda bai dawo ba, kuma suna jin labarinsa a ƙasar Kamaru. Sai marikinta ya tafi ya je wajen mahaifiyar shi mijin, ta sa hannu ta sake ta, kuma ta yi wani auren har ta haihu. Shin ba ta da laifi? Daga Aisha Isa, Saudiya.
Mutum biyu kaɗai ke iya kashe aure, daga mai aure sai alƙali.
Sai alƙali. Na'am.
Malami sai dai ba da fatawa, sai dai karantar, amma zarta a tamfis, zartar da hukunci musamman na aure, sai hukuma, sai alƙali. Sai da haka kuma ga ta ji ta yi wani aurenta,
Har ta ma haihu a inda
har ta haihuwa wani guri. To sai mu ce jahilci ko shubha ya ɗauke ku, amma maza a je a gaya hukuma. Hukumul hakimu yarfa'ul khilaf, hukuncin alƙali shine maganin matsala. Alƙalin nan shine na addinin musulunci, ko ina ne akwai alƙalan musulunci.
Kuma akwai adadin shekarun ko malam da ake sawa ko?
Eh, wannan kuma sai an je wajen shi mai shari'a, shine zai fara karɓan maganar, sai ya shiga wannan layin binciken. Mu kin san fatawa ce muke bayarwa.
Madalla,
Eh, da hukunci ne sai mu shiga wannan layin.
Na'am.
Yawwa, kuma wallahu alam.
Masu kallon mu, mun kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi na wannan makon, inda muke fatan alkhairi gare ku gaba ɗaya, a madadin shi malam da ya amsa muku tambayoyin da kuka turo, da kuma mai ɗaukan hoto wanda ya yi kai goro ya kai mari ganin shirin ya samu kammaluwa, sai kuma shugaban shirin gaba ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim, wanda shine MD gaba ɗaya a wannan maɗaba'a ta mujallar Matashiya. Mune muku fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu a wani karan. Jamila Suleiman Ali ke cewa wassalamu alaikum.
محمد صلى.